Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ikhwani muslimina. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Tambayoyi sun ɗan yawaita akan matsaloli ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Akan wata matsala babba ce kuma ce ba ƙarama ba. Matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma ce rashin girman gaba. Ita matsalar ta tasirantu a zukatan al'umma ko kuma ce jikunan al'umma, suna yin ƙorafi da yawan tambaya. Wani sai ce bata wuce yatsa kamar haka ba. Wani ya ce bata wuce kamar 'yar uwar ba. To wacce za mu ɗauka a ciki? Kuma halin dukkanin ɗa namiji ba su ta tabbata haka ba. Da maka misali da Hausance. Ana so ta kai kamu ɗaya a lalace. San samu ma ta wuce haka. Misalin wai me zan ce ne, lissafin teloli ne zan ce wannan. Ɗin lissafin na manta dai, na manta lissafin da muku dai. Tab ɗinta bai wuce 13 ba ko zuwa 14 ba. Abin da ya kamata ace ya samu tsayin gaban ɗa namiji. To akwai wanda matsaloli da sukan iya haifar da su, akwai wanda akan yi cewa ciwon hepatitis, ciwon suga yakan iya kawo lalacewar gaba kuma ya kai a ƙanƙance. Na biyu, akwai wanda irin buguwa ko hatsari na mota yakan iya sa jijiyoyin nan su ma su sake a samu wannan matsala. Akwai wanda sanyi yakan yi corona a jikinka har ya kai a samu wannan matsalar gaban ka ya ƙanƙance. Akwai kuma wanda basir yakan yi yawa a jikinka shi ma ya kai ya tsotse ma gaba. Matsalolin ne suna nan da yawa tili guda. Kuma akwai irin abun da ake ci su ma sukan iya bada gudunmawa akan haka. Sai dai yanzu ba mu zo fagen faɗan matsalolin ba, za mu ba ku asalin maganin dai a je a jarraba. In dai ka san baka da basir, baka da sanyi, ba haɗarin mota ba ne. Haka dai ka gaban ka ƙanƙance. Kuma daɗin daɗawa ba haka aka haife ka ba. Da fatan dai kun ji abubuwan da muka faɗa. To abubuwa guda biyu ne za ka kuma ka jarraba da ta ƙara girma, ta ƙara tsayi. Amma zan ba da fa'ida guda biyu ne. Za ba ku kamar na sha, sannan kuma akwai na shafawa. Sannan da yawa da fa'idodin shi da mu faɗi kaɗan daga ciki kafin zuwa lokaci mu ƙara muku waɗansu. Sai dai ku haƙuri da mu don fa'ida kamar ita tili guda. Idan sa'in abin ya motsa, a muku baƙin hali, a muku rowa. To amma tunda ku masoyanmu ne, kuna ƙoƙarin bin faɗa abin da muke faɗa. Shawarar da nake son biya mutane, duk mutumin da zarar muna faɗan wannan maganganu, ɗauki biro da takarda faƙat. Sai mu ma littafi muke ɗauka muke nazari kamar Ɗibbin Nabawi, wanda manyan malamai magabata suka rubutu a kai akan fa'idodi makamantan haka. Suna nan daban-daban. Wasu hadisai ne, wasu fahimta ne ta daktocin sahabbai, wasu na manyan bayan Allah ne suka rubuta, sannan kuma da tafiya a cikin bincike ta ilimin zamani, scientific. Muna shiga cikin layin su muna taɓa bincike saboda samun wasu fa'idodi da ƙaruwa ga junanmu. To abin da aka nema farko dai ga fa'idar nan, in dai ka san ba matsaloli guda abin da faɗa mana bayan nan, ga abin da za ka nema. Ka samu namijin goro guda huɗu. Ka samu lemon tsami ka raba shi gida huɗu. Sannan ka samu namijin goron nan, ka samu ruwa kamar rabin kofi. Ka samu ruwa kamar rabin kofi. Sai ka samu namijin goron nan ka daka shi. Ka tabbata ya zama gari, ka tabbata kuma namijin goron ɗanyensa. In ka samu namijin goron ɗanyensa, sai ka samu kofin nan ka zuba a ciki. Sai ka samu namijin goron nan ka raba, lemon tsamin nan ka raba shi kamar gida huɗu, kamar babban lemon tsami ka raba gida huɗu. Sai ka raba kwata ɗin nasa, ka raba shi gida ƙanana hakan nan.
Sai ka matsa ruwansa a cikin lemon tsami da ɓawon da lemon tsamin da wannan mijin goron guda huɗun da ka daka ɗin, sai ka haɗa su gu ɗaya, sai ka zuba lemon tsamin nan ya samu awa 2 ko awa 3 a taƙaice. Sai ka ɗauka sai ka sha, ka zara amma ka ci abinci. Muna ba ku shawara saboda akwai maganin in ba ci abinci ba zai sa masa saka side effect da ya sa maka ko kuma ya kawo masu matsaloli daban. Da fatan ka fahimci ni. Ka ci abinci, in ka ci abinci sai ka ɗauka ka sha, ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. To in kai ba marowaci ba ne, za ka da rahama salati. Sannan za ka mana godiya, ka mana addu'a ga iyayenmu. Sannan kuma za ka mana like kuma sannan ka share in kana ƙaruwa da fa'idar da muke faɗa. Wannan sirri ne na gaske. Ku jarraba shi in dai baka cikin wani matsalar da muka faɗa maka. Na ga fa'ida sosai sosai. Mata tana mutane don sha ga sauran al'ummar musulmi. Su ma sun yi sadaka jariya ta kamar yadda mu muka ba da sadaka jariya. Za su amfana, ba za a ƙaru duka. Sannan a yi followers mu na page mu na Facebook domin ƙaruwa da fa'idodinmu. Sannan subscribe ga wasu bibiyan ma YouTube channel su ma za su ƙaru. Sannan abin sadaka mu ce kawo naira ba, ka yi wa Annabi rahama salati. Sannan fa'ida ta biyu, ko mu faɗe ta ne ko mu bari sai gobe. Haka man dare ma fara yi, mu haɗu kashi na biyu gobe. Insha Allah zan ba da fa'ida ita ma mai sauƙi kuma da kowa zai yi amfani ya jarraba. An namu dakata, ba ma son mu ja ya tsayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman da'iman ala sayyidina Muhammad allazi gaibu qataba da sallam bi jahri karim. Wa ala alihi kullu ma'lumun lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.